Yana daga cikin ɗabi'an Shehu Ibrahim, kowa nasa ne. Yana cewa ana cewa siyasa, siyasa, siyasa. Rijalul din yanbaghi an yakunu rijalus siyasati. Mazajen addini suna iya zama mazajen siyasa, amma siyasar kai zama na ɗaukaka addini. Me siyasa? Ganar da mutane, sa su a layi. Shehu Ibrahim a lokacinsa ne aka ce Allah da annabi, to kowa ya kai baya tsoronka. Da aka zo za a yi zaɓe a ƙasan Senghor, nasara za su bar mulki, Shehu ya tara malamai, ya ce to abin da nake so da ku, mu tsaya mu zaɓi musulmi, mu musulmai ne, malaman musulmai ne mu. Me za mu ce ma Allah da annabi ranar da muka je lahira a ce da hannunmu aka zaɓi kafiri? Har an fara wannan, kasan 'yan siyasa da shekantaka, sai aka koma aka bi waɗancan malaman duka, aka ce ga 'yan wani abu da Allah ko ina ruwanku da siyasa, kamar yadda ake mana dai yanzu dan a cuce mu. Sai aka yi aka yi ɗan manka ɗan 10,000, ɗan 20,000, mala ai ba ruwanku da siyasa. To in ba ruwana, me ya kawo kore na? Sai a ɗan baka wannan, a ɗan baka wannan. Duk Shehu Ibrahim ya kira mutane duka, ya ga sun burtse masu, ashe an je an gansu da daddare. Shawara ya ce to wallahi ni Ibrahim, in kun ga ƙuri'an musulmi na shugaban ƙasa a ƙuri'a guda ɗaya, to nawa ne. In an ga ƙuri'a guda ɗaya a cikin akwati, to nawa ne. Aka je aka haɗa Shehu Ibrahim da Sango, aka zuga, aka yi zuga, da yake arne ne mai wayo, bai ce komi ba. Sai da aka gama, sai ce a kira mai Shehu Ibrahim. A kira shi. Me haɗa ni da kai, Malam Ibrahim? Aka ce baƙi na ce ba ruwana da kai, ba na ƙin ka, ni musulmi ne, ina kishin musulunci, ba zan taɓa barin addini na zaɓe ka ba. Abin da ya haɗa mu kenan. Sai ya kama Shehu Ibrahim ya ringime, ya ce kai ne abokin tafiya, wancan tun da aka ba su kuɗi su karkace, gobe ma makina ya ba su kuɗi. Ya ce ci gaba da abin da kake yi, waɗancan ɗin nan da aka ba su kuɗi, gobe ma an zaga an ba su, za su cuce ni. Kai kan na san ba za ka cuce ni ba, mun kulla amana. To me ya amana? Shi Ibrahim ya haɗa kan al'umma.